Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasula a yage.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah, ni dai sunana Ibrahim, Ibrahim Kabir, kuma ana yi min laƙabi da Mai Ashifa, wanda wannan laƙabi ya samo asali ne ta kan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye mu a kansa na karanta wannan littafi mai albarka. Kuma shi wannan suna ko wannan laƙabi ya fito ne daga shi kakana Shehu Aliyu Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama. Kusan tun lokacin da aka fara wannan karatu yake kira na da Mai Ashifa. To daga nan kuma wannan suna ya yaɗu gabas da yamma, kudu da arewa, daga 'yan uwa suke ambatansa hakan. Eh, gaskiya ne, shi wannan littafi littafi ne mai ɗimbin albarka, wanda wani babban bawan Allah da ake kira Alƙali Iyal, Alƙali Iyal, wanda yake mutumin ƙasar Andalus, shine wanda ya wallafa wannan littafi. Kuma littafi ne mai ɗimbin tarihi, mai tsawon shekaru a duniya, wanda lungu da saƙo na nahiyoyin wato sassan duniya inda ake bauta Allah, wannan littafi ya isa wannan gurare. Littafi ne da aka yi shi ba don komai ba sai don bayani na bayyana girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, da bayyana ɗabi'o'i da halaye da ainihin wato abin da ake kira shama'il, tadodin Annabi, da wato abin da ya shafi siffofin zatin jikinsa da ɗabi'o'insa da halayensa. To duk wannan littafi yayi bayani. To kuma ɗungurungum yayi bayani a kaso na biyu kan abin da ya shafi haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayanin yadda ya kamata mutane su fahimci lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan dai wanda yake bibiyar karatuttukan wannan littafi zai ji duka waɗannan abubuwa suna nan a bayyane a ciki. Wato ba shakka ni an haife ni a wannan unguwa ta Hausawa shekara ta 1976, inda na taso a wannan gida, gidan Shehu Malam Sani, inda hatta su Maulanmu Shehu Aliyu Harazim su ma duka a nan gidan aka haife su. Ma'ana dai gida ne mai tsohon tarihi, wanda shi mahaifin su Shehu Aliyu Harazim, Shehu Malam Sani, wato jika ne na Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Domin an ce Shehu Muhammadu Sani, shi Muhammadu Sani ɗan Malam Ɗahiru.
Shi kuma Malam Ɗahiru ɗan Sarkin Shanu Hassan ne. Sarkin Shanu Hassan ɗan Sarkin Kano Ibrahim Dabo ne. To da a can asali ma ba a wannan unguwa ta Hausawa wannan asali namu yake ba. Yana can Ƙofar Kudu kusa da gidan sarki na fuskar na Ƙofar Kudu. To can wancan zamani, kamar yadda walidina yake bani tarihi, sai aka yi wani yaƙi na yaƙin basasa da aka yi, ya zama da yawa daga mutane na wannan nahiya sun bar gidajensu, sun yi ƙaura, sun bar gari. To bayan da ƙura ta kwanta, shi kakan namu Shehu Malam Sani ya dawo. To a lokacin kuma sai Sarkin Kano na wannan lokaci ya masa izini da ya dudduba samu wani gida dan ya sai masa. To shine aka dawo, muka dawo wannan unguwa ta Hausawa. To alhamdulillahi, wannan shine gidan da muka taso a ciki. Gida ne wanda ya danganci sha'anin sarauta, amma ko kaɗan mu babu sarauta a tattare da mu. Shi Shehu Malam Sani gaba ɗaya sai ya zamanto mutum ne wanda ya shagalta da lamarin bauta ga Allah, ya shagalta da lamarin ilimi, ya shagalta da lamarin hidima ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai ya zama gida ne, sai ya koma kuma ya rikiɗa ya koma gidan makaranta. To alhamdulillah, a nan gidan muka taso a cikin kulawar iyaye, uwa da uba, sannan kuma da ƙarƙashin kulawar wannan babban bawan Allah, Maulanmu Shehu Ali Harazim radiyallahu anhu. Mun taso a hannunsa, komai da komai na sha'anin addini da sha'anin ɗariƙa da sha'anin lamarurruka na rayuwa gaba ɗaya a hannunsa muka karɓa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya jaddada masa rahama. To a nan muka taso. A kowane mutum idan ya taso wanda yake harkar ilimi zai iya faɗar mafarin karatu. To ni makarantata ta farko ita ce mahaifiyata Sayyida Hauwa'u, Allah ya jaddada mata rahama. Ita ce farkon wacce ta koya min baƙi na sha'anin karatu. Ita ta koyar da ni dukkanin huruful hija'iyya. Ita ta koya min rubutu, yadda ake rubutun allo. Ita ta koyar da ni abubuwa masu tarin yawa da hikimomi na yadda za a fahimci karatu ta gajeriyar hanya. To daga nan, bayan tasowa ta a hannunta, sai kuma aka samu a makarantar allo, wadda mun fara karatun allo a gidan Shehu Malam Isa na Mandawari, a hannun Malam Bala ɗan Shehu Malam Isa. A hannunsa muka fara karatun Ƙur'ani. To da tafiya ta ɗan tura haka, daga nan kuma sai muka koma gidan Sarkin Tsakuwa. A gidan Sarkin Tsakuwa a nan ne muka yi saukar karatun Alƙur'ani. Amma karatun Islamiyya har yanzu, har wannan lokaci dai, muna gidan Malam Isa inda muka fara karatun Ƙur'ani. Ma'ana sai zama mun koma gidan Sarkin Tsakuwa, nan muka yi saukar Alƙur'ani, muka yi karatun Ƙur'ani. Sannan kuma a nan gidan Shehu Malam Isa Mandawari, a nan kuma muka yi fara karatu na littattafai na Islamiyya. Haka dai kuma daga nan, bayan mun gama Islamiyya a nan, sai muka fita daga nan muka koma makarantar koyon harshen Larabci ta Shahuci, wacce ake kira Aliya, shekara ta 1988, wato 88 kenan. Nan muka shiga wannan makaranta, inda shi ɗan uwana Khalifa shi kuma wato sai ya tafi GATC. To ni kuma ina nan a Aliya nan na shekara 6. Bayan nan sai Na gama wannan makaranta shekara ta 1994. To shekara ta 1995 zuwa da shida sai na tafi makarantar Aminu Kano, ma'ana legal kenan. Na je na yi diploma a nan. Daga nan bayan na gama diploma a wannan shekara, shekara ta 1998, to a nan ne Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu anhu ya ce to kafin a ci gaba da karatu sai a yi aure, inda a nan ne ya mana aure da ni da Halifa Ahmad Tijjani da wasu daga cikin 'ya'yansa. To saboda haka daga nan shekara ta 2000 daidai sai na tafi Jami'ar Bayero, na je na yi digiri na ɗaya. 2004 na gama. To kuma ban koma jami'a ba sai bayan da tafiya ta ɗan yi nisa, sai na koma harkokin karatun soro, inda wannan shi ma ɓangare ne mai faɗin gaske wanda mun yi karatu da a gurin malamai da yawan gaske. Farko dai malaman mu na Alƙur'ani na faɗe su da Malam Bala da Malam Baffa. Malam Baffa na gidan Sarkin Tsakuwa, wanda wannan matattara ce da take yaye ɗimbin makarantan Alƙur'ani. To bayan da na gama digiri na farko sai na koma harkar karatun soro, inda a harkar karatun soro na haɗu da malamai ba ɗan kaɗan ba, wasu ma zai wahala yanzu a ce duk na iya kawo su baki ɗaya. To amma kaɗan daga ciki, na yi karatu a wajen wani bawan Allah da ake kiransa Malam Muhammadu mai babban suna, wato wani Bafulatani ne a nan maƙotanmu gidan Professor Shehu Galadanci. Ni da wani amini na Malam Ibrahim Mu'azzam, wanda Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. To nan muka je muka dinga karatu a gurin wannan malami Malam Muhammadu, inda muka yi karatun fiƙihu, wani ɓangare na karatun fiƙihu a gurinsa. To sannan sai muka koma na haɗu da wani daga cikin manyan malaman da na amfana da su ƙwarai-ƙwarai da gaske, shine Shehu Man Zubairu Madigawa. A nan zawiyan mu shi yana daga cikin mutanen Shehu Aliyu Harazimi sosai, yana daga cikin almajiran Shehu Aliyu Harazimi. Ya lazumci Shehu ƙwarai da gaske, to kuma mutum ne mai haske da hazaƙa da ilimi. To na yi karatun abin da ya shafi lugha a gurinsa. Sannan bayan nan akwai wani Malam Muhammad na Ƙofar Na'isa, shi ma na yi karatu a gurinsa, shi ma abin da ya shafi ilimin fiƙihu. To sannan a dai wannan tsakani sai Allah ya ɗauke mu ya kai mu wajen Shehu Malam Abdullahi Uwaisu shekara ta 2005, inda shi ma alhamdulillahi Saidi Malam Abdullahi babu abin da za mu ce a duniyar karatu har mu koma ga mahaliccinmu ba za mu manta da shi ba, saboda irin ɗimbin albarkatu da muka samu na ƙaruwar ilimi a gurinsa. Sannan akwai malami wanda ba za ta yiwu a wannan fage a manta da shi ba, shine almarhum Addaktor Yahaya Faruk Cedi. Malam Yahaya Faruk Cedi mun yi karatun Arabiya a gurinsa, mun karanci karatun wato nahawu. Kusan ma a ce sanda muka je wajen Malam Yahaya Faruk Cedi, nahawu dai muna jin sa ana faɗa ne, amma ba mu san komai a cikinsa ba. Shine da ƙoƙarinsa da yadda dabaru na hikimomi da Allah ya bashi ya fahimtar da mu, muka kama hanya.
Wanda da muka je gurin su Shehu Malam Abdullahi, sai ɗorawa kuma akan faɗin abin da kuma can wajen Malam Dr. Yahaya ba mu yi ba. To sai muka ɗora a nan. To bayan nan, kafin haɗuwanmu da shi Shehu Malam Abdullahi, mun haɗu da wannan babban bajimin malami, haziki mai hasken karatu, shine Malam Muhammadu Ƙani. Malam Muhammadu Ƙani Algusawi. Shi ma mun ɗau lokaci mai tsawo muna yin karatu a gurinsa, inda dama shi Malam Muhammadu Ƙani mutafannini ne. Duk wani fanni dai da ake karantawa a soro, banda shi har wanda ake a nizamiya, zaka samu Malam Muhammadu Ƙani Allah ya bashi haske a cikin wannan. To alhamdulillahi, kaɗan daga cikin maluma kenan da muka haɗu da su, muka yi karatu a gurinsu. Kuma har yanzu wannan jaka ta neman ilimi fa ba ajiye ta aka yi ba, tana nan a wuyanmu. Muna ta duka wani abu da ake faɗa duka, wato kusan in ce kyakkyawan zato ne. Amma har yanzu ba wata malanta a gurinmu, ɗalibai ne mu na karatu. Kuma har yanzu wajenmu na makarantar Malam Abdullahi Uwaisu yana nan, ba ma mai zaman mana a guri, muna nan a wajenmu da muke zama na karatu a gidan Shehu Malam Abdullahi, da kuma almajirai da yawa waɗanda dai an haɗu da su a cikin wannan harka ta neman ilimi. Muna roƙon Ubangiji ya ba mu ilimi mai amfani, ya sa kuma abin da muka karanta ya zama hujja. To, haka yake. To shi dai kamar yadda na faɗa tun farko, shi Shehu Ali Harazimi kusan shine bango wanda muka jingina da shi tun farkon rayuwa. Dama mu a tasowar mu shi muka buɗe ido muka gani. Shi mahaifina Muhammadu Kabir, wato ɗa ne ga Ahmadu Tijjani. Shi kuma Ahmadu Tijjani ɗan Muhammadu Sani. Shehu Ali Harazimi ɗan Muhammadu Sani. To amma kaga ya nuna kenan da Shehu Ali Harazimi da Ahmadu Tijjani mahaifiyarsu ɗaya, mahaifinsu ɗaya. Duk 'ya'yan Sayyidi Muhammadu Sani ne, kuma 'ya'yan Maimunatu ne. To amma shi Ahmadu Tijjani ya koma ga Allah tun lokaci mai nisan gaske. Da haka ni a guna da na taso, kakana wanda na sani shine Shehu Ali Harazimi, ba shi Ahmadu Tijjani ba. To saboda haka kuma ya ɗauke mu fiye da matsayin jika ma, domin duk wani abu in an ce yanzu a lissafa irin alkhairai da ƙoƙari da hidima da himma da ƙoƙarin ɗora mutum akan tafarki madaidaici wanda Shehu Ali Harazimi ya mana, to lokaci ba zai ba mu dama ba. Babu abin da za mu yi sai addu'a gare shi da zuri'a tasa baki ɗaya da dukkan abin da ya kafa a duniya, sai dai mu bi su da kyakkyawar addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi. Shehu Ali Harazimi tun muna 'yan ƙanƙana, ban manta ba, yake ɗaukan mu, ya ce da mu musamman lokacin azumi, ya ce ku zo ku raka ni wajen karatu. Sai ya riƙe hannuna, ya riƙe hannun Halifa, mu tafi. Sai mu tafi magangara gidan Shehu Malam Shamsu. Saboda ƙanƙanta shekarun mu ma, mu ba mu san ma me ake yi a lokacin ba, sai dai ya bar mu a nan shimfiɗa ta waje, shi kuma ya shiga ciki. Idan bacci ya ɗauke mu har mun farka kuma ya tashe mu, sannan mu taho gida. Ba ma ce ma ga ma abin da aka yi ba. To kaga bayin Allah. To yau kuma gashi sai zama abin da yake jan mu ɗin tun a wannan lokaci, yanzu a cikin hidimar abin da ake kenan. Sai muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi.
Akwai ƴan uwa da yawa, duba da cewa yanayin zarafuffuka ba su ba mu ainihin damar da muke so wacce za mu zauna zaman dirshan wajen bayar da karatu ba. Kamar yadda na faɗa, mu ma jakar koyon karatun nan har yanzu tana wuyan mu. To saboda haka, amma tare da hakan akwai ƴan uwa da yawa wanda kuma wani sha'ani na Allah, tun tsawon lokaci wajen shekaru kamar 25 zuwa 30, tun wannan lokacin tare da ƙanƙantar shekaru haka ƴan uwa sukan zo, a zo wai da niyyar a ce an biya musu karatu, wanda tun tasowar dai haka aka taso, tare da cewa neman karatun ake, ba karatun ake da shi ba, nema ake yi. To akwai ƴan uwa da yawa wanda mun yi karatuttuka da su da yawa, kamar fannin ko ince ɓangaren ilimin luga, da ɓangaren wato tarihi, da ɓangaren fiƙihu, da ɓangaren harshe. Haka dai abinda ya shafi kaɗan kaɗan daga karatuttukan soro, mukan haɗu da ƴan uwa mu zo muyi karatu da su. Yawwa, mukan yi karatu da su daidai gwargwadon abin da muma Allah ya fahimtar da mu, abin da muka karanto wajen su malaman namu. Akwai da yawa gaskiya, da yawan gaske, sun fi ƙarfin ma a ce za a iya lissafa yawansu. Amma a ciki, kamar yadda na faɗi, tsawon lokacin da aka fara wannan aiki, ba zan manta da Malam Bello Ƙaraye. Malam Bello Ƙaraye yana daga cikin waɗanda muka yi karatu da su da ɗan dama, gashi ya koma izuwa rahamar Allah. Allah ya gafarta masa. Malam Bello mun yi karatu da shi, da akwai ɗan uwansa na Dabo, kuma duka suna cikin waɗanda muka yi karatu da su. Akwai waɗanda haka ko a kwaleji haka idan mun koyar da ɗalibai, wasu sukan yi sha'awar su sake biyo ni gida don su sake koyar waɗansu abubuwan na abunda muka karanta da su a makaranta. To kusan yanzu gaskiya in ce zan halarto da adadin yawan waɗanda muka yi karatu da su ba zai yiwu ba. Ƙwarai ƙwarai da gaske, saboda akwai ƴan uwa da yawan gaske, da yawa ƙwarai ƙwarai da gaske, sun fi ƙarfin a lissafa su. To shi dama an ce karatu, ai karatu dama dukkaninsa akwai wahala a ciki. Sai dai kawai wanda kayi muwafaƙa daga Allah ya sahale maka sauƙin sa. Ƙwarai da gaske. To akwai karatuttuka, dama shi karatu dalilin raba matakansa kenan. Yanzu kamar ƴan naziri, kaga duk yadda za ayi a nemo hanyoyi masu sauƙi na ilimai, haka za a nemo a koya musu yadda ƙwaƙwalwarsu zata iya karɓa. Da sun matsa gaba sai kaga wannan dai sunan fannin ne, amma sai a shigo da abunda a matsayin primary zaka ga sai sun yi da ƙyar ma za su iya ba da amsa. Da sun matsa wato secondary, sai ya zama haka dai wannan fannin ne, haka dai kuma za a ƙara buɗa musu shi. Ƙwarai da gaske. To a ɓangaren karatuttuka gaskiya, falillahil hamdu, Allah ya sauƙaƙa mana karatu gaskiya. Zamuyi godiya gare shi ta wannan fanni. Za a yi karatu kuma za mu gane. Wannan baiwa ce daga Allah. Duk sanda aka yi karatu za a gane. Duk sanda aka biya karatu za a gane. Yawwa, maganar a ce abu kaza yafi ba da wahalarwa, gaskiya ba mu gamu da wannan ƙwarai da gaske ba, da yawa ba. Sai ɗan abunda ba a rasa ba na wasu fannoni ko waɗansu littattafai masu diƙƙa da gaske. Wannan duk sanda aka yi su kuma dai ba za a taso a ce ba a fahimta ba. Za a ce an fahimci me aka karanta. Yawwa, sai dai wani lokacin kuma sha'ani na gajiyawar ɗan adam Sai ka zo sai kuma ka ga wani gurin ka manta yaya bayanin gurin yake. To tunda malaman suna nan, sai a koma gurinsu, sai a kuma tambayar su. Idan kuma an zo, ƴan uwa sun zo, ana bita ana bita, sai ka ga wannan abu mai wahala ya zama mai sauƙi. Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske. Dukkan fannoni na ilimi, wato ya kamata idan mutum yana koyar da su ya dinga jin daɗin koyar da su, tunda ai yi wa addini hidima ne. Domin da koyo da koyarwa dukkaninsu abubuwa ne masu wahalar gaske. Eh, kai wajen koyo ƙoƙari kake yi hijabin da yake cikin ƙwaƙwalwarka Allah ya kawar ma da shi dan wannan karatun ya zauna. Sanda kuma ka zo kake koya wa wani, so fa ike yi ka bi dukkan dabarun da za ka yi wajen yi masa bayani abin da wannan karatu ya ƙunsa, ka yi ma bayaninsa filla-filla, ya zama ya koma gida a matsayin ya fahimci me aka yi. Kaga wannan duka ayyuka ne masu wahala. To amma galibi ni a tsarin rayuwa, kaga yanzu kaman yadda muke karanta wannan littafi na Ashifa, akwai matuƙar jin daɗi da farin ciki zamanin da ake karanta shi, duba da abin da littafin ya ƙunsa na cewa hidima ce ga shugaba alaihi salatu wassalam, hidima ce ga Annabi alaihi salatu wassalam, ibada ce, bauta ce. To wannan na daga cikin shine ma na farko a cikin fannin da idan ina koyarwa nake jin daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske. Duk sanda za a yi shi a cikin farin ciki muke, saboda karatu ne na shugaban halittar Allah baki ɗaya alaihi salatu wassalam. To sannan akwai kuma haka littattafai idan an zo ana yi, zaka ga duka dai babban farin cikin ka ya zama wanda kake koya wa karatun ya zama a wani hali yake. Ba kai sanda kake karantawa kake jin daɗi ba, a'a, shi wanda kake koyawan ya fahimci ina aka sa gaba ko kuma bai fahimta ba. To ni a guna idan mutum ya fahimci abin da nake karanta masa, to ya fi bani sha'awa, ya fi bani farin ciki ƙwarai ƙwarai da gaske. To gaskiya wannan mun samu wato kaman asali ya ɗauko, tunda mu a nan gidan namu abin da muka taso muka tarar da shi Maulanmu Shehu Ali Harazimi yana yi kenan. Ba mu taɓa ganin ranar da shehi zai koyar da karatu a majalisinsa da yake yi na safe, ko majalisin karatu da almajirai suke zuwa kafin a dasa wannan karatu na safe, wato ba mu taɓa ganin ya zauna akan kujera ba. Da'iman wa abadan a ƙasa yake zama, inda kai ɗalibin zaka zauna shi ma a haka yake. Wataƙila bambancin ku da shi, shi yana kan buzunsa, kai kuma kana kan tabarma. To wannan shine abin da muka gani, kuma da muka zo lokacin da ya mana izinin mu fara mu ma, sai zama hatta in ya fito shi yana zaune a ƙasan dama, mu ma muna zaune a ƙasa. Saboda haka wannan shine tarbiyyar gidan ce hakan nan gaskiya fi sabilillahi. To dama idan an ce mas'ala ta ilimi, to fa ba magana ce ta sauƙi ba. Maganar karatu magana ce wacce in dai ka yarje wa kanka zaka yi ta, to ka sani cewa kamar rariya ka tabbatar ka siya wacce ka san sai ta zubar da ruwa. Wani amini na, Malam Ibrahim da na faɗa, yakan ce da ni da ya san haka ilimi yake, to da gaskiya bai shiga ba harkarsa. Saboda me? Saboda wahalar da ake gogayya da ita. Domin an barka da yanayin tafiya inda zaka koyo ilimin ma kaɗai ya ishe ka, da halin rayuwa kuma da ake ciki ya ishe ka. To gaskiyar magana, karatu tun daga lokacin da aka fara shi, to a cike yake da ƙalubale ƙwarai, kama daga na soron har na nizamiyyar ma. In aka ce ka lissafo wahalhalu Da abubuwa da kai arangama da su, wasu ma ka manta su. To saboda haka wannan ɓangare kenan. To ɓangaren nasarori kuwa, wannan ba za su irgu ba. Ai duk motsin da aka yi a cikin nasara ake. Kusan in ce a kafin mu fara karatun Ashifa, abubuwa da yawa na rayuwa sukan ɗan yi min wahala. To amma da muka zo Shehu Ali Harazimi ya mana izini mu fara karatun Ashifa, to albarkar wannan littafi ita ce ta lulluɓe mu. Gabas ɗinmu da yammanmu, kudunmu da arewanmu, samanmu da ƙasanmu. Duk abin da ka gani a tattare da mu albarkacin ilimi ne, albarkacin Ashifa ne, albarkacin wannan aiki ne wanda Shehu Ali Harazimi ya kafa mu a kansa. Muna roƙon Ubangiji ya sa har ƙarshen ranmu muna kan wannan hanya, kada mu kauce. A ƙwarai kuwa an je Madina. Kamar yadda na faɗa, ina daga cikin duka alkhairai wanda muka samu wato a gurin haɗuwanmu da Shehu Ali Harazimi. Shehu Ali Harazimi shekara ta 2000 ya kai ni umra, 2001 ya kai ni umra, 2008 ya kai ni aikin hajji, haka haka. To yanzu na je aikin Makka, na je Makka kamar wajen sau 10 dai kenan. To muna roƙon Ubangiji Allah kuma ya ta maimaita mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ni ma na gode ƙwarai ƙwarai da gaske.